Musulmi ko al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasu uku ne: akwai ammawa, akwai khassawa, akwai khassatul khassati. Ammawa sun ɗauki azumi barin ci da sha da jima'i kawai. Su kuma khassawa, bayan sun bar ci, sun bar sha, sun bar jima'i, sannan sun bar ƙarya, sun bar gulma, sun bar batsa. Su kuma khassatul khassati, wato sun hana ruhin su ganin wani Allah kwata-kwata. Su suna yin azumi ba dan aljanna ba, saboda Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sun mai da al'amarin wurin Allah ga baki ɗayansa. Saboda haka kar mu ɗauka azumi barin ci da sha ne kawai da kuma jima'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar faɗin ƙarya ba da shaidar ƙage da kuma yin aiki da shi, to Allah bai da buƙatar azuminsa. In ya ga dama ya ci abinci da rana kawai, ba wani matsala. Azumi ba barin ci da sha bane kawai, ana so ka bar ƙarya, ka bar gulma, ka bar batsa, ka bar tsegumi, ka bar kuma yin aiki da abin da ka ji na ƙage. Saboda haka mutum bai bar wannan ba, Allah bai buƙatar ya bar abinci ko abin sha. Da ma ya ci abincinsa da rana kawai da ya fi masa. Da Allah musu shaida su masu wannan yana ce: wallazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagawi marru kirama. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a mu yi azumi cikin aminci. Sannan ana son taimako da azumi, ana son taimakon marayu, ana son taimakon talakawa, ana son taimakon almajirai da kuma gwagware da bayin Allah. Da yawan mu idan azumi ya zo, sai mutum ya dogara da cewa ya fidda zakka. Ko da mutum ya fidda zakka, ba sai ya tun da ya ba da zakka ba dole bane kuma sai ya taimaki wani. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna fil mali haqqan siwa zakati. Ku sani cewa dukiya tana da haƙƙi banda zakka. Daga cikin haƙƙin dukiya shine taimakon talakawa, taimakon gwagware, taimakon almajirai, taimakon marayu, sauransu. Karka ce ka da zakka shikenan ka gama da talaka. Yana da kyau a rika sa a yi abinci, a rika ba bayan Allah almajirai abin sha, a rika ba su da sauran abin da Allah tabaraka ta'ala ya hore maka. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa: ayyu sawmi afdalu ba'da Ramadan? Wani azumi ne yafi bayan azumin Ramadan? Sai ya ce: sha'abanu li ta'zimi Ramadana. Ya ce a azumin da ya fi kowane azumi bayan Ramadan shine azumin Sha'ban saboda girmama Ramadan. To sai aka ce masa: fa ayyu sadaqati afdal? To bayan azumi kuma wace sadaka ce tafi? Sai manzo Allah ce: as-sadaqatu fi Ramadan. Yin sadaka a cikin Ramadan ya fi kowane sadaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u mitata su. Sadaka tana bice fushin Ubangiji kuma tana kare bawa daga mummunan mutuwa. Sannan ya ce: as-sadaqatu tasuddu 70 baban min al-bala'i. Sadaka tana toshe ƙofofi 70 na bala'o'i da masifu da za su samu bawa. In mutum yana sadaka, sai Allah ya kiyaye shi daga waɗannan bala'o'i. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. A wanda ya ci da mai azumi, ya ba shi abin buɗe baki, To za a ba shi lada kwatankwacin na mai azumin ba tare da an rage ma mai azumin komai ba a cikin ladansa. Sannan yana da kyau mu sani cewa ka ciyar da talaka, almajiri ko maraya ko wani bawa daga cikin bayin Allah marashi, ya fi ka gina masallaci. Ciyar da talaka abinci ko maraya ya fi ka gina masallaci. Suna cewa walau matun ta'awi biha jawfu ja'i khairul laka min bina'i alf jami. Loma ɗaya da za ka jefa a maƙogwaron talaka almajiri mai jin yunwa shi ya fi maka alkhairi daga gina babban masallacin juma'a. Loma ɗaya da za ka ba talaka bawan Allah mai jin yunwa ta sauka a makogwaron shi ya fi ka gina katon masallacin juma'a. Wanda haka sai mu lura, walau mutum ta'awi biha jawfu ja'i khairul laka min bina'i alf jami. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.